Da kuɗi, Malam Abubakar, ni ban da kuɗi, kawai sai ka ji mutum ya ce wai zai jaza ma wahala. Kawai zai je ya biya 'yan sanda wai 10,000 ko 20,000 zai ba su, sai sa a ɗaure ka.
Kaga wannan ci ma baya ne.
Kaga wannan yana nuna maka gaba ɗaya ƙasar tamu ce, kowa sai ya gyara. Wallahi kowa sai ya gyara.
Yasa dama kamar yadda muka zo ƙarshen kan wannan gabar na so in kawo wata aya, inna Allah la yughayyiru
Yughayyiru ma bi qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wani malami yake cewa wa'lamu annahu lan yakuna lil muwathirati fi al kharij ay ta'thir illa idha kana fi ad-dakhil qabiliyya. Sai kawo wannan aya, sai ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yace wa'lamu annahu lan yakuna lil muwathirati fi al kharij ay ta'thir illa idha kana fi ad-dakhil qabiliyya. Yana nufin ku sani cewa wani abu ba zai taɓa shigowa cikin ku ya tasiri ba. Yi tasiri dan wai shi ya cika wani abu ya shigo cikin ku ya tasiri, ba zai taɓa zama ya shigowa cikin ku ya tasiri ba illa idza kana fi dakhil qabiliyya, sai dai idan ya kasance a ciki ku kuka karɓi wannan abu. Kaga a nan gurin malamin ya soko wata magana ne a nan gurin. Kaga yake cewa ku sani cewa wani abu daga waje ba zai taɓa shigowa cikin ku ya tasiri ba Sai kun ba shi ƙofa.
sai kun ba shi ƙofa.
Kuma haka ne, dan inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce baya canja wa mutane daga kan jin daɗi da suke ciki na rayuwa, wallahi har sai sun canja da kansu. Don haka Allah yana son mu. Kuma wallahi mu a haka ma mu ai ƙasan mu ma Najeriya, mu Allah bai ma canja mana ba. Dalilin da yasa na ce Allah bai canza mana ba, mu duba sauran al'ummatai. Laifi ɗaya, zina, maɗigo, luwaɗi, al'umma ɗaya za ta yi luwaɗi a halakar da ita. Muku a wannan al'ummar tamu a Najeriya, ka gaya mun wani abu ne ba a yi?
Ba a yi ma.
Zinar, fyaɗen, waye, cin haramun, Munafunci, tsafi, babu abin da ba a yi.
Tsafi. Ga uwa uba shirka.
Amma Allah Ga shirka ga Allah. Mutum ya zo ya ce shehunsa ya fi Allah. Mutum ya zo ya dinga kai shehunsa matsayin Allah. In ka yi magana a zage ka, a ce maka kai ne ma baka da gaskiya. To kai min yadda ƙasa za ta zauna lafiya. Mu kuma wallahi ni na ganin ma haka Allah ya mana ma mai kyau. Tunda yanzu wannan abubuwan da ake aikatawa fa, al'ummar wallahi baya bata aikata shi ba.
Ina.
Mu fa muna aikata abu sama da 1000, su kuma guda ɗaya kawai suka aikata, Allah ya halakar da su. Kuma Allah ya ce mana afalam yasiru fil ard fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce ku tafi ma abin ƙasa ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka zo gabaninku suka kasance da suka saba wa Allah. Allah ya ce kai in ji kuke da wani abu, kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce sun fafi ku ƙarfi, walau na makami, walau na jiki, walau na menene.
Hatta ƙirar jiki ma sun fi mu.
Ga gine-ginen su nan muna gani, Malam Abubakar, za ka ga ginin da sai an jera ka a sama-sama guda 50 ko 20 sannan za ku kamo tsawon ginin, a ce muku wai mutanen da suka yi shi ma sun fi wannan abin tsawo. Kai ka san cewa Allah ya halitta.
Amma a tare da haka Allah subhanahu wata'ala ya farar da halaka su.
Amma yi mana afuwa Da yake Allah gafurur rahim ne. Ƙasanmu Najeriya ba abin da ba a yi. Dama ga ɓarna ta bayyana. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Amma Allah ya ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yadhakkarun. Saboda su ɗanɗani abin da suka aikata, la'allahum yadhakkarun. To kaga a nan gurin izinin Allah yake nuna mana muna ɗanɗana Yawa, muna ɗanɗana abin da, yawa, muna ɗanɗana.
Wannan halin da muka
To kaga Allah ya ce menene? La'allahum yadhakkarun. Ko mutanen za su dawo su yi ta hankali, su hankaltu. Kaga kenan anan me ya rage mana kenan?
Mu hankaltu.
Yawa. To amma an ƙi a hankaltu. Da haka ya ƴan uwa, nasiha ce gare mu baki ɗaya, mu koma ga Allah, mu san wanda za mu zaɓa a zaɓe. Idan ba haka ba, wallahi ka sani sai Allah ya tambaye ka. Duk jinin wanda aka zubar, duk shugaban da ka zaɓa ya hau yadda aka zubar da jini, wallahi kai ma kana da kamisho a ciki, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Don haka mu saƙo ne namu, kuma mun isar muku ko a gaban Allah. Allah shaida ne mun isar. Kuma shine abin da yake zama ga dukkan wani bawa na gari, ya isar da saƙon Allah a duk inda yake. Kuma mun riga mun isar muku ya al'umma.
Abin da ya rage shine a aikace. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Kuma na san cewa duk 'yan uwa ana da zuciyar gyaran. To amma abin da yake cutan mu wallahi kasala da son zuciya. Mu cire son zuciya. Eh, mu cire son zuciya, mu koma ga Allah, mu yi abin a aikace. Kakka kai tunanin wai dan kayi kaza wai za a kashe ka, a kashe ka. Ranka ba a hannun kowa yake ba, a hannun Allah yake. Babu wanda ya isa ya maka wani abu. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kaji to ga Allah ne mu'mine suka tawakkali. Ka ga in kana so ka shiga cikin mu'mine kai tawakkali ga Allah, babu wani wanda ya isa maka wani abu. Kar ka ji tsoron kowa. Ku fito ku zaɓi mutumin kirki, adali, wanda zai kiyaye muku dukiyarku da al'ummarku, amma ba wanda zai bari ana zubar da jininku ba. Abun muna ganin sa a TV, amma wai yanzu ya zama wai a ƙasanmu, wai a ƙasanmu Najeriya, wai baka da damar ka tafi wai nan da state kaza zuwa kaza, babu, baka da wannan dama. Amma ku tsaya ku yi hankali, su jirgi suke hawa. Ba ruwansu ma da abin ku. Wai ka san duka biyu ake maka. Na farko kwaltan ma da kake tafiya fa babu ita. Ka gama shan dukan ramuka da sauransu, kuma kana cikin hanyar ma nan ma a tare ka kuma a sace ka, a dinga cinikinka kamar rago. Yanzu wannan wace irin ƙasa ce? Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu koma zuwa ga Allah. Wallahi mu sani cewa babu wani abin da za mu amfana wa kanmu. Sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka bar duniya sun hana cikinsu abinci, sun sadaukar da ransu. Wallahi kun san ba dan komai ba, saboda dan mu 'yan baya. Kai kana tunanin da ba su yi gwagwarmaya suka yi yaƙi suka ɗaukaka tutar Allah ba, suka ɗaukaka kalmar Allah, mu ko ruwa ma sha yanzu? Ka san irin rayuwar da musulmai suka yi a da? Amma yanzu ka zo kana da ‘yanci, kana da dama, har kana da damar da za ka fito ka faɗi abin da ranka yake so. Amma da ba, in kai musulmi ne ma kana jin tsoron ka fito a wani gurin. Amma sun sadaukar da rayukansu, sun sadaukar da dukiyarsu, ba don komai ba, don al'ummar da za ta zo a baya ta ginu. Kuma gashi nan mun zo a baya, mun ginin, sun yi mana ba abin da ba su yi mana, mu sun gina mana, sun mana foundation, sun mana komai, ba abin da ba su yi mana.
Iyakaci kawai mu yi aiki.
Wallahi mu yanzu abin da ya rage Mu aiki. Ƙur'anin nan da ba a rubuce yake ba, su an rubuta shi, kawai ka karanta ne ba. Hadisan nan, amma wai ƙasar mu ce ma yanzu ake zagin hadisin. To kaga duk abu ne wanda wallahi jama'a sai mun koma zuwa ga Allah. In dai muna neman mu samu rahama Allah kuma muna so mu tsira. In dai gyaran ake so da gaske, wallahi a koma zuwa ga Allah ya ku matasa. Ba ma iya ga matasa ba, ina kira ga duk wani ɗan Najeriya, kuma ba ma duk ɗan Najeriya, duk wani wanda yake wata ƙasa mai jin Hausa wanda yake jina, ina kira gare shi ya yi adalci a rayuwarsa. In dai zaɓe ya zo ko a wace ƙasa ce, ku zaɓi mutumin kirki. Mutumin banza kar ku zaɓe shi, ko ɗan gidan waye. Fatan mu Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya kare mana ƙasanmu da dukkan masu neman ta da sharri, da dukkan masu neman ta da fitina. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsare mana ita. Yadda Najeriya ake ta saranta sama da shekaru 30 ake saranta ta ƙi faɗuwa, Allah kakka ba su nasara, Allah kakka bari ta faɗi. Allah ka ɗaukaka Najeriya, Allah ka ɗaukaka mutanen Najeriya, ka sanya mana albarka a rayuwarmu. Duk da ka sanya mana albarka, ka ƙara mana akan wata. Dan wallahi Najeriya muna cikin albarka sosai. Mu ƙara gode wa Allah, Allah ya rufa mana asiri, ya datar da mu, ya sa mu dace.
Akramakallah, gaba ta ƙarshe wanda ita ce za mu.